Yan gaba, yawa, ku jera a bayan, ku jera.
Gaishe ka, shugaban wata, gaishe ku.
Jera za ku. Jera za ku.
Sarki, na wannan babban rashi da muka yi na wannan masarauta. Ubangiji Allah ya jikan sarkin malamai, Allah ya gafarta masa. Allah kuma ya sa yana cikin kyakkyawan matsayi. Allah ya taimaki sarki. Wannan inda yake mu ba baki ba ne a wannan masarauta ta mai albarka, kusan wannan shi ne gabatowa na gaban mai martaba sarki na uku. Na zo nan a matsayin coordinator na Kano State, na zo a nan kuma a matsayin zonal commander na Northwest, in charge of operation wanda ya shafi Northwest. Yau kuma ga a matsayin commander na jihar Kano. Shi yasa muka ce ba za mu kasa a gwiwa ba bisa irin gudunmawar da muke samu a wannan ƙarƙashin wannan masarauta, kuma ya kamata mu zo don mu ƙara neman shawarar mai martaba sarki da kuma addu'a na Allah ya taya mu riƙo, musamman da muka dawo jihar mu ta Kano don mu ga yadda Kano za ta ci gaba a wannan tafiya. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya. Kafin mu ci gaba da magana, ina son dan gabatar da kaɗan daga cikin 'yan tawagata wanda suka zo, wanda suka farko mu wannan fada ta mai albarka. Allah ya taimaki sarki, a tare da ni akwai Rabiu Ahmad Danti, wanda yake shine commander in charge of intelligence national headquarter, kuma shine sarkin dawan sarkin Bichi, yana tare da ni a nan wajen. Allah ya taimaki sarki. A tare da ni akwai wanda yake in charge of security da ya abin da ya shafi gaggagen daji da kuma makarantu sai ƙarƙashin shi. Sannan a gabansa, Allah ya taimaki sarki, akwai commander na Gabasawa Local Government, sannan a gabansa akwai commander na Gaya Local Government, sannan akwai commander na Ajingi da sauran. Saboda lokaci, Allah ya taimaki sarki. Sannan kuma akwai zonal commanders, wanda akwai wanda yake shi ne zonal commander namu na Kano ta Kudu, wanda yake sarkin dawan sarkin Rano, muna tare da shi a nan. Sannan akwai zonal commander wanda yake shi ne Kano ta Arewa, saboda wannan masarauta ta shafo Arewa, ta shafo kuma Kano ta Kudu. Shi yasa sai muka zo duka zonal commanders sun gaba ɗayan su, wanda yake akwai ƙungiya wanda yake ɗan Tamani daga Gabasawa, shi ne zonal commander namu na Kano ta Arewa. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara masa sarki. Ba tare da ɓata lokaci, Allah ya taimaki sarki, kamar yadda bisa kullum muke shigar da ƙorafin mu, muna so mu yi amfani da wannan dama bisa irin gudunmawar da hakiman mu suke ba mu, musamman wajen gudanar da aikin mu a lunguna da sako na wannan jihar tamu. Shi yasa wannan fada ma muke roƙo mai martaba sarki ko muke mu yi amfani da wannan dama da a yi mana godiya bisa wajen dukkanin hakiman wurin gudunmawar da suke ba mu wajen tafi da aikin, musamman hakimin Gabasawa da hakimin Gezawa da hakimin garin Gayan nan da hakimin Wudil. Allah ya taimaki sarki, cikin wayanda suke ba mu gudunmawa ƙwarai da gaske. Muna amfani da sauran hakiman mu gaba ɗaya kuma a sake kira bisa yadda muke da koma baya, musamman a jihar nan tamu, kamar yadda wancan karan na faɗa, Allah ya taimaki sarki. Takardar mu ta ƙudurin mu ta sa hannu a gaban shugaban ƙasa, kowane lokaci za a iya sa ta, ya zama kuma mun shiga cikin jami'an tsaro wanda doka ta yi su kuma dukkan wani masu yi suke amfani da shi, wanda kowane lokaci da nan za a iya sa mai hannu. To amma babban matsalar mu, Allah ya taimaki sarki, akwai matsaloli da yawa da muke samu, musamman local government ɗin da suke wannan masarauta. Har yanzu akwai ƙalubalen rashin cika ƙa'idojin abin da yau aka ce shugaban ƙasa ya sa hannu a wannan ƙuduri namu, so wannan mutane za su samu aiki kuma za mu shiga cikin jami'an gwamnati kamar da aka saba. Har yanzu akwai mutane da yawa da ba su samu sun cika wannan ƙa'idojin ba. Shi yasa muke so mu yi amfani da wannan damar, muna roƙo ga mai martaba sarki, Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya cikin alfarmarka. Muna so a sake duba wannan lamari, Allah ya taimaki sarki, dan akwai abubuwa da yawa da ya kamata yi magana a kan shi, amma saboda lokaci, Allah ya taimaki sarki, ko da wakilci aka ba mu wanda za mu yi zuwa ko a gefe, Allah ya taimaki sai mu gudanar da irin matsalolin da ake ke fuskanta ba tare da ɓata lokaci ba. A nan zan tsaya mu ƙara godiya da wannan dama da aka ba mu. Muna addu'ar Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah kuma ya ja zamanin sarki. Mun gode, Allah ya saka da alheri.